Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata zargin da tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i ya yi cewa Bola Ahmed Tinubu na da shirin zama shugaban ƙasa har abada. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan labarai Bayo Onanuga ya ce wannan magana ba gaskiya ba ce, ya kuma tabbatar da cewa Tinubu ɗan dimokuraɗiyya ne. Ya ce shugaban ƙasa ba shi da niyyar zarcewa bayan Mayun 2031 idan har ya sake samun nasara a shekarar 2027. Onanuga ya ƙara da cewa duk wani shirin kawar da Tinubu daga mulki tamkar mafarki ne da ba zai tabbata ba. Gwamnatin soji ta Jamhuriyar Nijar ta sanar da janye haramcin shigo da siminti daga ƙasashen waje domin sauƙaƙa farashin kayan gini da tabbatar da wadata a kasuwa. An kafa haramcin ne a baya don kare masana'antun siminti na cikin gida. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar masana'antu da kasuwanci ta fitar, ta ce matakin na wucin gadi ne har sai an dawo da tsarin samar da isasshen siminti a cikin gida.